Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. Yan uwa, kamar yadda a baya na yi bidiyo akan cewa bayani akan falala na azumin sittu Shawwal. Na ce kuma a gaba zan yi bidiyo insha Allah, zan yi bayani shin wanda ake bin sa azumin ramako bai biya ba zai iya yin azumin sittu Shawwal ko kuwa? Ma'ana wanda ya kasance akwai wasu azumummuka da bai yi ba a cikin watan Ramadana saboda ta yi jinin al'ada misali, ana bin ta azumi guda uku ko guda bakwai ko guda shida, ko kuma saboda dalilin bulaguro ko wani rashin lafiya, akwai wasu azumi da ake bin sa bai biya ba. Shin zai iya yin sittu Shawwal ko da bai biya ba wannan azumin, ko dole sai ya biya tukwanan zai azumin sittu Shawwal? To in wa akan wannan qadiya malamai sun yi maganganu guda biyu. Maganganun malamai na farko, malamai na farko suka ce wanda ake bin sa azumin farilla baya halatta ya nafila. Dalili suka ce, ta yaya kai ana bin ka abin da in ka mutu ma sai Allah ya kama ka da shi, abin da yake bashi ne akan ka na Allah sai ka biya, ka zo kana nafila, wanda ita nafila ba dole bace, kace baka sittu Shawwal Allah ba zai kama ka ba. Amma suka ce idan baka rama azumin watan Ramadana ba, Allah sai ya kama ka. Suka ce dan haka baya halitta sai ka rama. Ta yaya misali baka yi sallar azhar da la'asar ba, ka zo magariba kai ta nafilfili, kai kuma ana bin ka sallolin da baka biya ba? Kun gani, suka ce saboda haka idan ana bin mutum azumin farilla sai ya rama tukwanan inda lokaci sai su Shawwal. Suka ce domin fa haqqullahi ahqqu an yuqda, wato haƙƙin Allah shi ya fi cancanta a biya, abin da Allah zai kama kan baka yi ba. Maganganun malamai na biyu suka ce za ka iya yi saboda shi sittu Shawwal lokaci ne muqayyad muhaddad, ma'ana azumin sittu Shawwal ya taƙaita watan Shawwal ne kawai. Idan watan Shawwal ɗin ya wuce ba za ka iya yi ba, ko da ka yi ba ɗaukan sittu Shawwal. An lura? Saboda haka suka ce a kana iya yin azuminka na sittu Shawwal daga baya karama, domin ita ramuwa kana da dama Zulqa'da, Zulhijja, Muharram har zuwa Sha'ban na baɗi, kana da dama ka raba, kana da more time, kana da waqti wasa na ramuwa. Kada saboda haka kana iya yin azumin sittu Shawwal daga baya karama na ramawa. Dalilin su na biyu suka ce ai an samu Aisha ta faɗa hadisi cewa tana jinkirta rama azumin watan Ramadana har Sha'ban na baɗi. Suka ce to a nan gurin Aisha, Allah ƙara mata yadda, ba ta yi nafiloli ne? Suka ce kaga hankali ba zai ɗauka ba a ce ba ta nafiloli, tabbas tana yi. Tun da tana yin nafiloli kenan an gano cewa wanda ake bin safarla zai yi azumin nafila. An lura? Saboda haka suka ce kenan za ka yi azumin sittu Shawwal daga baya ka yi na ramuwar da za ka yi. Magana ta farko, dalilin da suka ba da irin su Uthaymin ne su Bin Baz, suka ce ai annabi cewa ya man sama Ramadana, sai wanda ya azumci watan Ramadana, summa atba'ahu, sannan ya bibi azumin Ramadana. Suka ce kai ana bin ka bashi baka ma gama Ramadanan ba, shi ko annabi cewa wanda ya azumci watan Ramadana sannan ya bibi, kai baka cika abu ba ka biya, ka bibi baya da wani. Shi ne dalilin na farko da suka ce ba za a yi ba. Da haka a taƙaice yan wa abin da muke ba mutane shawara nan shine idan akwai hali azumi guda uku ne baka biya ba misali, ko azumi guda shidda, akwai ikon ka biya su kafin Shawwal ya ƙare kuma ka yi sittu Shawwalin, to yi haka. In kai haka yafi sama da ka yi su baka biya su ba insha Allah. Muna fata Allah ya taimake mu. Wannan bidiyon ka yada domin yan wasu ji wannan garaɓasa su ma su yi aiki da ta insha Allah. Mu gama bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.